Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda muka sanarwa ta gabata, bayan dawowar bayan sallar magariba akwai muhadara da za a gabatar, amma an ji mun ce Malam Sheikhna Malam Ali, Malam Sa'id Ali Mai Kwano hafizahullah shi zai gabatar da muhadaran. To an ɗage muhadaran shi sai ta zamo wato gobe kenan ko jibi bayan wato sauran karatuka kamar yadda za a ji. Yanzu muhadarar da muka kai ƙarshe ita aka dawo da ita yanzu, ita ce wacce ɗan uwa mai albarka Adam Zubair ko Sheikh Adam Zubair, wanda aka fi sani da Baffa Hotoro, zai gabatar a yanzu. Taken muhadarar shine at-tasawuf, sufanci. Duk da mala ya ce zai yi ramuwa, akwai wani bashi ne da zai biya a nan Accra a Ghana. Shi yasa muka ce to bari mu bashi da sauƙi, kuma wannan ya Abu Amana ya tsokano shi, sai muka ce to bari mu bashi mu daidaita insha Allah, saboda dama akwai wasu waliyai cikin ɗaliban makarantar. Akwai wasu waliyai cikin ɗaliban makarantar. Ban gaba ba bayan nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da su, Allah subhanahu wataala ya datar da malam, Allah kuma ya saita harshen sa, Allah subhanahu wataala insha Allah. Fala tafaddal mashkura wa ma'jura insha Allah.
بارك الله فيكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا, والحمد لله, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina cikin farin ciki sosai da sosai saboda wannan majalisi da aka kulla tun daga sallar la'asar. Babu abin da ake yi sai aiki yadda ya kamata. Ana bayani na addinin Allah, ana isar da saƙon da annabawa suka zo da shi, ana komawa farko da fari na karatun addini, an koma ana muraja'a, an koma alulan jaye na addinin musulunci, a koma fahimci musulunci daga tushe, daga farko, daga fari, a karanci aƙida, a san saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya halicci halittu domin sa, a gane addinin da Allah ya aiko annabawa saboda shi. Ina fata muna fahimta. Don haka ni yanzu abin da yake gabana bayan karatuttuka da suka gabata, Malam Sa'idu Mai Kwano hafizahullah yayi sharhin ma'anar taghut, yayi bayani kan ma'anar ɗagutu, wanda Allah subhanahu wata'ala yayi bayani cikin Alƙur'ani cewa imani baya cika sai an kafircewa ɗagutu. Ina fata muna fahimta. Bayan da za a yi kai imani da Allah sai ka raba gari da ɗagutu. To ƙarashen bayani kan ɗagutu ni shine abin da zan yi yanzu insha Allah ta'ala. Malam Sa'idu Mai Kwano Allah ya saka masa da alkhairi ya ɗauko abin baki ɗaya. To ni kuma yana so in shiga cikin abin. Allah ya sa kun fahimta. Malam yayi bayanin ɗawagit, ɗagutu da ake da su kayuwa guda biyar. At-tagutu, at-tawagitu kathiratun wa ru'usuha khamsatun, kama yadda Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya faɗa. To duk mun ji sharhi kan wannan ru'usuha din. To ni kuma zan yi ƙoƙarin sake shiga cikin ru'usuha. Ina fata muna fahimta, saboda abin ya fito yadda ya kamata.
Bayan Mala ya gama, Mala Habibu ya zo ya fara mana wani littafi mai daɗin gaske. Littafin ana farawa aka ce ma ma'ana la ilaha illallah, shine littafin ma gaba ɗaya. To shi ma wannan littafi za a ƙarasa karatunsa zuwa gobe, shine Tafsiru Kalimatit Tauhid na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ni kun san galibi hannun hagu nake yi. Ina fata muna fahimta. Abinda Mu'adh, abinda Hudhaifa ibn al-Yaman yake cewa kanan nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama anil khair, sai ce wa kuntu as'aluhu anil shar. Mutane sun kasance gaba ɗaya, galibin mutane in suka zo tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alkhairi suke tambaya. Ya za ya shiga aljanna, ya za a yi arabauta, kaza da kaza. To shi kuma Hudhaifa ibn al-Yaman saboda yana da kaifin basira da kuma hangen nesa sosai, to sai ya gano cewa fa alkhairi baya cika sai an san sharri. Don haka mutane suna ta tambayar alkhairi, shi kuma yazo zai ce to ni kuma me zan yi in shiga wuta? A gaya mun menene zai kai ni fushin Allah, menene zai ja mun tsinuwar Allah? Yas'aluhu ani shar. To sai ya faɗi dalili, yace makhafata an yudrikani. Huzaifa ibn al-Yaman yana yin haka ne tsoron kada wannan sharri ya riske shi. Ina ba da muna fahimta. To kaga wannan fahimtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ikrarinta. Wato idan ka koma kana binciko hanyoyin shedan dan faɗakarwa da tsoratarwa da jan hankalin al'umma kada su faɗa ciki, wannan yana daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi minas sunna. Minas sunna yana daga sunna. A koma a ga me shaidanu suka tanada na makamansu da suke kawar da bayin Allah daga hanyar Allah. A koma a ga wannan irin dabaru shaidanun mutane da aljanu suke bi don batar da bayin Allah. Ayo mutane bayani cewa ba ga yanda shaidanu suke yi, suna yaɗa shirka da kafirci a cikin al'umma. To abinda muka rubuta kamar da malam ya gabatar, at-tasawuf, wato aqidu na shirka na kafirci, muke so za mu ɗaga labule mu nuna wa al'umma aƙidun shirka da kafirci da aka rubuta musamman cikin ɗariƙar Tijjaniya. Wannan Tijjaniya, wannan Tijjaniya, Allah ya mana maganinta. Ina ba da muna fahimta. Da taimakon Allah, kamar yadda muka yi alkawari, za mu ga ƙarshen wannan Tijjaniya insha Allah ta'ala. Za a wayi gari da taimakon Allah, da iyawar Allah, da ƙarfin Allah, ba da ƙarfinmu ba, ba za mu iya ba, amma da ƙarfin Allah za mu yi amfani. Za mu ga bayan waɗannan mushrikai da waɗannan zindiƙai da waɗannan mulhidai masu saukar da mutane daga addini suna ɗora su kan kafirci da masu ɗaurewa ƙarya gindi, irin wannan mutumin da na ɗaga. Kun gane shi? Sharu Ibrahim Saleh, gashi littafi ne ya rubuta. Ba ruwana, zan ja baƙin da ya rubuta ne in fassara. Idan na fassara ba daidai ba, to kaga a iya nemo ni. Ko ba haka ba? In dai fassara da nai ba daidai ba ce, to sai a nemo ni a ce sake jan baƙin nan ka fassara nan muji. Ya aka yi kai wa wannan fassarar haka, sai in sake jan baƙi in fassara. Ko ba haka ba? Yawwa. To yanzu abin da za a yi, ga wata tambaya wai da aka yi masa a cikin wannan littafi nasa mai suna Kashful Ghumud wa Izalatil Ilbas fi Raddi ala Istifsarat Fadilati Sheikh Ilyas. Akarmakallah. Za mu ga bayan ɗariƙar Tijjaniya ba da bindiga da bomba. Ai kun muna yawan faɗa. Yawwa, jazakumullahu khair ya shaykhana. Ba bomba bindiga, da hujja da dalili. Da hujja da dalili, ko ba haka ba? Kun san mu abin da muke gani kenan. Kun san mu muke raddi ga Boko Haram ai. Duk ba wanda suka tsana a duniya irin mu. Ƴan Boko Haram ai ba wanda suka tsana irin mu ai. Ai ba wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya irin ahlus sunna as-salafiyyin. Kun ji ai karatun da malam yayi.
Yayi musu karatu kan ma'anar taghut, abubuwa da dama wanda ba sa ganewa kan abin da ya shafi al-hukm bi ghairi ma anzalallah, da kafurta shugabanni, da fidda su daga musulunci, da halatta jinin su da sauransu. Ina ba ta muna fahimta. Da haka za mu ga bayan shirka da kafirci da hujja da dalili. Yanda annabawa suka yi, annabawa ba su zo sun ɗauki makami kawai, mataki na ɗaukan makami kai tsaye ba. Karantarwa ce da da'awa aka yi. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Ba a shar'anta jihadi ba sai bayan an kafa daula ta musulunci. Amma ana cakuɗa da arna da mushrikai, nan yan Tijjaniya, nan zindiƙai. Kaga babu abin nan, magana ce ta jihadi na karatu. Ina fata muna fahimta. Sharu Ibrahim Saleh, mawallafin littafi mai suna Kashful Ghumud, kaga kuma shi ya rubuta sunansa fa da kansa. Bayan ya wallafa littafin ya ce shine Ibrahim ibn Saleh Al-Husaini, kuma shine wai samahatu Sheikh al-Islam, wai mujaddid al-Imam Maulahum Al-Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Ko kaga shi ya rubuta sunansa a bangon littafin. In aka ce na kama sunansa, kaga ni ba laifi na ba ne. Da in ya wallafa littafin kada ya rubuta sunansa a bangon, ko ba haka ba? Kaga yanzu laifin waye? Shi ya rubuta sunansa a bangon littafin. Ni kuma laifina na sa kuɗi na siyo. Ina fata muna fahimta. Ni laifina na yi asarar kuɗi na siyo a kasuwa. Ni kaji laifina. Amma shi kama sunansa laifinsa ne, shi ya rubuta a bangon littafin. Kaga kuma bai ce na rubuta sunan nan amma kada a karanta. Ya ce haka? Yawwa. Kaga da ya ce amma kada a karanta sunan nan, to kaga an kafa mun doka, in na zo ba zan karanta sunan mai littafin ba. To mu je shafi na 27 cikin littafin. Da ya zo shafi na 27, an masa tambaya cewa wannan littafi naku na Jawahirul Ma'ani, ga nuska biyu nan muna da ita. Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani. Malam Nana, sai kana taimaka min. Yawwa. Kaga muna da nuska biyu nan muka taho da ita. Ga wannan Daru Ihya'il Kutubil Arabiyya mai juz'i biyu kenan. Wannan nuskar kenan. Kuna ganuwa? Jama'a kun hango? Mai rimahu kenan. Daru Ihya'il Kutubil Arabiyya. Ga na biyu ita kuma Darul Fikar. Ga Darul Fikar ita kuma. Ita ce ita kuma ba rimahu. Juz'i ɗaya ne kawai Jawahirul Ma'ani. A'a, afwan, tana da rimahu amma Jawahirul Ma'ani juz'i ɗaya ne ba juz'i biyu ba. Ina fata muna fahimta. To mu je za ku ga yadda abubuwan za su kasance. A wannan littafi nasu na Jawahirul Ma'ani, an tambayi wannan malami nasu mai wannan littafi Kashful Ghumud, wato Sharu Ibrahim Saleh. Aka ce masa muna ganin wasu aƙidu na shirka, na kafirci da zindiƙanci a cikin Jawahirul Ma'ani, ko za ku ɗan yi mana wani ƙarin bayani? To Sharu Ibrahim Saleh zai yi ƙarin bayani kan aƙidun da suke cikin Jawahirul Ma'ani. Yace aqulu laka bi ikhtisar. Yace ga amsar da zan baka. Shi Ilyas, wani malami ne wai Ilyas, ya haɗu da shi yake tambayarsa. Yace to ku Tijjaniya kuna da littafin Jawahirul Ma'ani, wanda ƙarin bayani za ku yi mana akan wannan aƙidun da suke cikin littafin ku na Jawahirul Ma'ani na kafirci? Ina fata muna fahimta. To yanzu za mu ji abin da Sharu Ibrahim Saleh zai faɗa, domin bijimin malami ne cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ina fata muna fahimta. Sun yadda da shi, sun gamsu cewa malaminsu ne babba kuma shehi ne cikin ɗariƙar. Don haka amsar da zai bayar amsa ce wacce za mu iya dogaro da ita cewa ita ce amsar ɗariƙar Tijjaniya. Ina fata muna fahimta. Don kada wani ya fito ya ce a'a, ai duk ba kwa gane larabcin. A'a, ba haka Sharu Ibrahim Sale ya ce ba. Ko kuma abin da aka faɗa ɗin nan ba ku fahimta ba ne, kaza da kaza da kaza. A'a, ba wannan amsar. Amsar da Sharu Ibrahim Sale ya bayar ita ce amsar da za a dogara da ita. Dan ita aka rubuta kuma aka buga ake sayarwa a kasuwa. Da haka ita ce Tijjaniya. Ina fata muna fahimta. To bari ku ji amsar. Yace hunaka kutubun ghairu kitabi Jawahirul Ma'ani. Yace akwai littattafai da yawa a Tijjaniya ba iya Jawahirul Ma'ani ba.
Wato suna da littattafai na shirka da kafirci da yawa sosai. Yace ka kitab al-ifadatul ahmadiyya. Muna da ifadatul ahmadiyya ma ba iya Jawahirul Ma'ani ba. To muje. Wa ghayriha min al-kutub allati ullifat fi dhalika al-waqt. Yace da littattafai da yawa duka na Tijjaniya ne. Ka kitab al-jami' limaftaraqa min al-ulum. Suna da wani littafi wai al-jami' limaftaraqa min al-ulum. To muje libn al-musharri wa ghairihi, da waninsa cikin malaman Tijjaniya suna da littattafai da yawa, wato ba iya Jawahirul Ma'ani ba. To muna godiya. Mu je to sai ya ce lakin Jawahirul Ma'ani ukhtussa bi khususiyatin khassa fi hadhihi at-tariqa falahu al-makanatu al-ulya. Yace wannan littafin na Jawahirul Ma'ani hamshakin littafi ne, yana da wani keɓantaccen matsayi a cikin ɗariƙar Tijjaniya, yana da wani matsayi mai zaman kansa. Yace illa anna ma jaa fi kitab Jawahirul Ma'ani bi'tirafi Sayyidi Ali Harazimi wa bi'tiraf Sayyidi Ibrahim ar-Riyahi yanqasimu ila salasati aqsam. Sai ya ce sai dai wannan littafi na Jawahirul Ma'ani ya kasu kaso uku. Jama'a, dala ku bani hankalinku nan. Sharu Ibrahim Saleh ya ce wannan littafi nasu na Jawahirul Ma'ani littafi ne mai matsayi mai daraja a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Sannan littafin ya kasu kaso uku. To, kaso uku, to bari mu ji ya waɗannan kaso uku suke. Ya ce alƙismul awwal akhadahu Sayyidi Ali Harazimi an Sheikh Ahmad At-Tijani radiyallahu anhu bi lafzihi wa nassihi wa lam yughayyir fihi harfan ولم يزد فيه حرفا ولم ينقص منه حرفا. Yace kaso na farko ita ce maganar da Ali Harazimi ya karɓe ta daga bakin Shehu Tijjani da lafazinta da jininta da faɗa. Fata muna fahimta. Wannan wanne kenan? Kashi na farko kenan. Sai ce alqismu sani, ya ce kashi na biyu huwa ma talaqahu Sayyidi Ali Harazimi an Sheikh At-Tijani radiyallahu anhu, walakinahu katabahu bi lughatihi huwa wa uslubihi huwa wa tariqatihi fil kitaba, ولذلك أصبح منسوبا إلى الشيخ التجاني بالمعنى وليس باللفظ. To sai shi sai ruwaya ta biyu daga Shehu Ahmad Tijani, ruwayar da Ali Harazimi yayi da ma'ana ba da lafazi ba. Lafazin ba na Ahmad Tijjani ba ne, lafazin na shi Ali Harazimi ne, amma ma'anar ita kuma ta Shehu Tijjani ce. Kun fahimta jama'a? Kamar yadda ake cewa sahabbai sukan rawaito hadisi wani lokacin bil ma'ana, sai a ce tajuzur ruwayatu bil ma'ana a ilimin hadisi. Malaman hadisi suna da mabahasi, suna binciken ita ruwaya wani lokacin za a yi ta da ya halatta a yi ta da lafazin da ba shi aka ji ba daga bakin rawi. Ka je ka karɓo wani hadisi amma kuma sai ka kawo naka lafazin ba lafazin da ka ji da kunnanka ba. To ko a ilimin hadisi ma malaman hadisi suka ce ya halatta, amma liman huwa arifun bima yuhilul ma'ani, ko ba haka ba? Suka ce da wanda ya san abin da ba zai gurɓata ma'anar ba, ya halatta kai amfani da lafazinka sai kai me? Sai ka rawaito ma'anar da ka ji daga bakin rawi, sahabi ne ko tabi'i. To Sharu Ibrahim Saleh ya ce abu na biyu da Ali Harazimi ya rawaito daga Shehu Tijjani, ya rawaito shi bil ma'ana la bil lafz. To mu je. Sai ce alqismu salis akhadahu Sayyidi Ali Harazimi an ashabi Sheikh At-Tijani radiyallahu anhu min zumalaihi wa rufaqaihi fi at-talab min talamizati Sheikh al-mawthuq bihim, akhadha anhum umuran mansubatan ila Sheikh At-Tijani min qibalihim. Kun ji abin da muka ce? Ina san kuna jin Larabci da kyau. Ko ba haka ba? Jama'a, Ali Harazimi ya ce kashi na uku shine abin da Ali Harazimi ya rawaito, abin nan Sharu Ibrahim Saleh ya ce kashi na uku abin da Ali Harazimi ya rawaito daga Shehu Tijjani, amma bai karɓe shi daga bakin Shehu Tijjani ba.
Ya karɓa ne daga amintattun ɗaliban Shehu Tijjani. Su kuma suka ce masa sun ji daga Shehu Tijjani. To wannan ko a wajen sahabbai ma ya halatta, haka ne? Ko a wajen sahabbai ma malaman hadisi suka ce yajuzu abin as-sahabatu yarwi ba'dhum an ba'd. Mursalus sahabi kenan. Sai sahabi ya ce qala rasulullah, wannan ba wata matsala, wannan ba ma shine mursali da ake tattaunawa a ce wai da'ifi ne ba. Ba wannan ba ne, mursalus sahabi ba shi ake magana ba. Kun gane? Wato Anas ibn Malik misali, Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ji hadisi a wajen Abi Huraira, sai kawai ya ce qala rasulullah, ba sai ya ce an Abi Huraira ta an rasulillahi ba sallallahu alaihi wasallam, tunda shi sahabi ne. Da haka irsalus sahaba la yadur. Sahaba idan suka yi irsali ba wani abu, inda sahabi ne dan ya ɗauke wanda yake tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama shi ma ya ɗalibin manzon Allah ne. Ina fata muna fahimta. To shine Sharu Ibrahim Sale ya ce wai su ma ɗaliban Shehu Tijjani su ma haka abin yake. Yawwa, wai suka rawaito daga junansu. Akwai wani littafi na manta ba mu zo da shi ba, As-Sahaba sunan littafin kenan, na Al-Qadi Al-Ayyashi Al-Andalusi. As-Sahaba sunan littafin. In ka ji an ce As-Sahaba, me za ka yi tunani? Za ka ɗauka sahabban manzo Allah ko? Kama abin nan littafin Ibn Hajar, Tamyizus Sahaba ko? Kama littafin sauran malamai da suke yi kan sanin sahabbai ko? Idan ka ji an ce as-sahaba, za ka ɗauka ana nufin sahabban manzo Allah. To su wannan wai sahabban Shehu Tijjani ne, as-sahaba. As-sahaba lamba ta ɗaya kuma cikin sahabban Shehu Tijjani shine Ali Harazimi, wanda ya ce ya ji Jawahirul Ma'ani daga bakin Shehu Tijjani. Yanzu kuma Sharu Ibrahim Sale ya kasa mana shi uku. Yace akwai wanda ya ji baki da baki kuma ya rawaito shi yanda ya ji. Akwai wanda ya ji baki da baki amma ya rawaito shi bil ma'ana la bil lafzi. Akwai kuma wanda ya karɓa daga wajen amintattun ɗaliban Shehu Tijjani. Wannan shine kasan Jawahirul Ma'ani zuwa gida nawa? Gida uku. A wannan ukun wanne ne bai tabbata ba daga Shehu Tijjani? A ukun nan wanne ne ba magana Shehu Tijjani ba? Na'am? Duka sun tabbata. Don wannan ukun da ya faɗa duka ko hadisi ne ya inganta. Ina fata muna fahimta. Ko hadisi ne a wannan ukun da aka faɗa to wallahi ingantacce ne, kuma zaka iya samun sama a cikin Bukhari da Muslim, muttafaqun alaihi. Da haka kaga Jawahirul Ma'ani ya zama muttafaqun cewa maganar Shehu Tijjani ce, babu zancen kai komo. Wa ya ba da wannan shaida? Ala nafsiha Jannat Albaraqish. Sharu Ibrahim Sale shi ya ba da shaidar cewa Jawahirul Ma'ani daga farko har ƙarshe maganar Shehu Tijjani ce. Kada sai an je an shiga an karanto kafirci ku ce a'a wallahi ba mu yadda ba, tun yanzu mu fara daddalewa. Mu fara daddalewa yanzu tun kafin mu shiga. Kun yadda da abin da Sharu Ibrahim Sale ya faɗa cikin wannan Kashful Ghumud wa Izalatul Ilbas, ko ƙarya yake yi? Idan Sharu Ibrahim Sale da gaske yake, abin da ya faɗa gaskiya ne, to Jawahirul Ma'ani duka maganganun Shehu Tijjani ne. Don haka yanzu ko dai Sharu Ibrahim Sale Al-Husaini ya zama shine maƙaryaci, ko kuma maƙaryaci ya zama Shehu Tijjani. Wannan zaɓi ne ga 'yan Tijjaniya, ɗaya za ku zaɓa, ba yanda za a yi ku haɗa biyun. Ina ba da muna fahimta. To yanzu abin da za a yi, tunda mun riga mun tabbatar Jawahirul Ma'ani maganganun Shehu Tijjani ne, to mu karanta mu nan mu ji me ya ce. Ko ba haka ba? Mu ji me da me ya rubuta a cikin littafin. Na farko, tun a shafi na 14 ya ce wajibi ne a dinga ɓoye aƙidun ɗariƙar Tijjaniya ga wanda bai riga ya tsunduma cikin Tijjaniyar ba. Yace li alla yarmukum bil kufri wash shirki. Yace kada ku yadda ku dinga bayyana aƙidunku ga sauran musulmi. Sai mutum ya tsunduma cikin Tijjaniyar duka.
Sannan za a nuna masa aƙidin Tijjaniyar. Amma in bai shiga ba, yana musulunci, ku zo ku bayyana masa Tijjaniya, yarmukum bil kufri wa shirki. Yace za a jefe ku da shirka da kafirci. Shafi na 14. Wannan bugu na Darul Fikr. Ba na riga na ɗaga ba? To duk wanda bai hango ba ya leko. Gashi nan Darul Fikr, shafi na 14. Bari ku ji yanda ake jan bakin mu fa, simple mutane ne fa sosai. Mutane ne simple, kawai mutane 'yan ɗariƙa ne suke tsoron mu. Amma mu mutane ne waɗanda wato mutane ne nice. Ko ba haka ba, very nice men. Ina ba da muna fahimta. Mutane ne waɗanda suke masha Allah. Ina ba da muna fahimta. Mutane ne masu sauƙin sha'ani, masu sauƙin lamari. Kawai 'yan ɗariƙa ne da mushrikai su suke tsoron mu, amma muna da sauƙin lamari. Ina ba da muna fahimta. Ka duba shafi na 14. Ya tabbatar da wannan aƙidar cewa a dinga ɓoye aƙidin Tijjaniya, kada a bari musulmi ya ji. Kada a bari musulmi ya ji abin da Tijjaniya suka rubuta cikin littattafansu. Suka ce in kuka bari suka ji za su ce muku ku arna ne, kafirai ne. Ina fata muna fahimta. To a nan ne za ku gane wata ƙarya da ake yi, wai a ce wai an rawaito wai daga Shehu Tijjani. Wai idza sami'tum minni shay'an fazinuhu bi mizani shar' fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. A shafi na 7 a cikin wannan littafi mai suna Jawahirur Rasail, wai inji Inyas, wai dama Shehu Tijjani ya ce in aka ji yayi magana wai a auna ta da ma'aunin shari'a. Shi da ya ce a ɓoye maganganun ɗariƙar Tijjaniya kada musulmi su ji, idan musulmi suka ji magana da me suke auna ta? Da shari'a. Da shari'a. Yace in aka auna Tijjaniya da shari'a shirka ce da kafirci. Kuma sai a zo a ce wai ya ce wai a auna, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Ba fatrukuhu kawai ba, fatrukuhu wahkumu alaihi wa ala qa'ilihi. Ina ba da muna fahimta. Wai fatrukuhu kawai, a'a, ina zancen fatrukuhu? Idan aka tarar maganar kafirci ce, to shikenan fatrukuhu ne? Ko kuma fatrukuhu wahkumu ala qa'ilihi wa mu'taqidihi bi muqtadahu min ash-shirki wal kufri. Wannan ita ce magana. Ba wai fatrukuhu kawai ba. A ƙarasa ruwayan nan in dai ana so mu karɓe ta, a ƙarasa ta. Wannan ƙarin da muka yi aka ƙarasa, to ko maudu'a ce za mu iya karɓa. Ina fata muna fahimta. Ko ba haka ba jama'a? Wannan shine abin da ya kamata a yi. Da haka ga wannan shafi da na faɗa, ku biyo ni ku ji. Yace fal muradu biha izharun niyya wat taba'ud an talabil izz, wa hiya isharatun ila fana'il 'abdi dhatan wa sifatan, wa dhalika mujibun li khal'il qurbi wal istifa wal izz wad dunuw al musharu ilayhi biqawli wasjud waqtarib. Sai ya ce wannan shimfiɗa ne muku. Sai ya ce wa kana al-Junaidu rahimahullahu ta'ala yaqulu kathiran lishibli la tufshi sirra Allah bayna al-mahjubin. Wa kana yaqul la yanbaghi li faqirin qira'atu kutubi at-tauhid al-khalis illa bayna al-musaddiqina li ahli at-tariqi wal musallimina lahum, wa alla yakhafa husul al-maqti liman kadhabahum. Wa kana yaqulu Abu Turab an-Nakhshabi radiyallahu anhu fi haqqi al-mahjubin min ahli al-inkari idha alifa al-qalbu al-i'rad 'an Allah sahibathu al-waqi'atu fi awliya'i Allah. Sai ya ce wa min huna akhfa al-kamiluna min ahli at-tariq al-kalama fi maqamati at-tauhid al-khalis shafaqatan ala 'ammati al-muslimina wa rifqan bil mujadil min al-mahjubina wa adaban ma'a ashabi dhalika al-kalam min akabir al-arifina. Kun san me nake karantawa? Bari ku ji. Yace wai suna cewa wajibi ne A ɓoye duk wata magana ta tauhidi, kada a bayyana ta ga al'umma. Kun ji wani tauhidi? Kun taɓa jin wannan tauhidin? Wani tauhidi ne wai shi ɓoye shi ake yi, ba a bayyana shi. In ka zo suna karatun tauhidin, maza sai su rufe. In ka zo wajen ka ce assalamu alaikum, suka ga kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, to a rufe wannan tauhidin, kada ka ji. Wannan tauhidin na fi sabilillahi ne? Wannan tauhidin shine cikin Alƙur'ani? Wannan tauhidin shine annabawa suka zo suka kira da shi, suka yaɗa shi, suka yayata shi a cikin al'umma? Wannan tauhidi ne wannan ake ɓoye shi, ba a bari mutane su ji? Yace wa min huna akhfa al-kamiluna min ahli at-tariq al-kalama fi maqamat at-tauhid al-khalis. Wannan tauhidi ne wannan ake ɓoye shi daga al'umma, ba a bayyana shi? Wannan tauhidi ne wannan? Wannan tauhidin na Allah ne? Shine tauhidin da annabawa suka zo da shi? Tauhidin Allah, mai Allah ya ce? Allah ya ce ba ma musulmi ba, arna ma Allah ya ce a gaya musu. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Arna ma Allah ya ce a kira su a gaya musu addinin Allah. To wannan tauhidi ne wannan za a ɓoye wa musulmi? Kuna karanta tauhidi in na zo sai ku ɓoye? Ƙarya kuke yin Tijjaniya, shirka ne da kafirci. Za ku ji nan Shehu Inyas ya tona musu asiri. Inyas nan ya tona musu asiri a cikin Jawahirur Rasail a juz'i na 2 a shafi na 59. Za mu karanta wurin. To nan sun gama ba da shaidar cewa aƙidunsu aƙidu ne na kafirci. In ba haka ba, wacce aƙida ce ta fi sabilillahi za a ce wai za a ɓoye ta, wai musulmi ya zo ba za a gaya masa ba? Wai in ka zo wurin a ɓoye aƙidar ka da ka ji. Wannan ƙur'ani ne? Wace aya ce cikin Alƙur'ani ake ɓoye ta ba a fassara ta? Na'am, ya ayyuhan nabiyyu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikeen. An ce a isar da sako, qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Malaman tafsiri suka ce fakabbirhu bit tauhid. To wai wannan tauhidin ne aka ce a ɓoye? Bari ku ji wayanda ake ɓoyewa. Wai in ka zo ma kana cikin karatun tauhidin, to wai in ka ga mutane sun taru, maza ka ɓoye ka rufe. Yace wa kana al-Junayd rahimahullahu la yatakallamu qattu fi ilmi at-tauhid illa fi qa'ri baitihi ba'da an yughliqa abwaba darihi. Wai zai karanta da tauhidi sai ya shiga can ƙurya cikin gidansa, sannan kuma ya sa makulli ya kulle ƙofofin gidan duka, kada wani ya shigo ya ji tauhidi. Wannan tauhidi ne ko kafirci? Wallahi kafirci ne. Yace wa ya'khudhu mafatihaha tahta warakihi. Sannan ya ɗauki makullayen gidan duka ya kulle a jikin tazugensa. Kun san tazuge? Kun san lawurje? Sai ya ɗaure a lawurjensa makullin gidan nasa. Wai zai karantar da tauhidi kenan. To wa zai karantawa? Ina ba ta muna fahimta. Wa yaqulu atuhibbuna an yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu. Wasu ya ce wai baya son ya faɗi tauhidi kada mutane su ƙaryata waliyai. To wa zai wa tauhidin? Shi da shaidanu kenan. Shi da shaidanu kenan za su yi tauhidin. Yace wa yarmunahum bizandaqati wal kufr. Kun ji? Wai kuna so mutane su dinga cewa mu zindiƙai ne? Ashe aƙidunku idan aka ji za a ce ku zindiƙai ne. Gashi kuma mun riga mun je mun siyo littattafan. Mun riga mun siyo. Dan wannan nuskar ma ni a Misra na je na samo ta. A Misra khalfal Jami' al-Azhar. Wannan Kashful Ghumud din na Shisharu Ibrahim Saleh shi ma a Misra na je na siyo shi. Can aka je aka buga littafin. Muka biyo littafin har Misra muka siyo shi, muka dawo da shi Najeriya. Ina fata muna fahimta. To kaga ba inda za su shiga kenan ba.
Ko ba haka ba? La tanfuzuna illa bi sultan. Ko ba haka ba? To da haka aƙidunsu na shirka da kafirci cikin wannan littafi, na rantse muku da Allah, idan za a biyo su to babu shakka suna da yawan gaske. Bari mu yi ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. An tambayi Shehu Tijjani, aka ce masa sufaye, shehunan sufaye ana ji wani lokaci sai shehi yana zaune ya ce ai ni ne Allah. Ba kwa ji a Ghana? Ni ne Allah, kowa Allah ne, shehu Allah ne, mai kana Allah ne, mai kaza Allah ne, shehu na Allah ne. Ba a faɗa? Ana faɗa. To an tambayi Shehu Tijjani, aka ce Shehu Tijjani akwai matsala cikin Tijjaniyan nan, shehunai ba suna cewa su Allah ne, yanzu ya zaka warware wannan? A duba shafi na 152, bari ku ji amsar Shehu Tijjani. Eh, kowa ya buɗe nasa, yan bid'a ba, in ji Malam Ibrahim. Shafi na 152, shafi na 152. Da Allah, da Allah jama'a, ina haɗa ku da Allah. Da Allah kowa ya mai da hankalinsa ya ji amsar da Shehu Tijjani ya bayar. An ce masa shehunnai suna cewa su Allah ne, shehi yana zaune sai ya ce shi Allah ne. Da Allah ya za a warware wannan, ya za a shehu ya zama Allah? Ya za a shehu ya zama Allah? Ta ina shehu ya zama Allah? Da Allah ku bi ma hankali ku ji amsar Shehu Tijjani. A shafi na nawa? To, bayan an masa tambayar sai ya ce wal jawabu an hadhihi shatahat. Yace amsar da za a bayar idan ka ji shehu ne suna cewa su Allah ne, ko sun ce ma fil jubbati illa Allah, ko kuma ma ana illa huwa. Eh, shatahat. Idan kuka ji suna shatahat, malai na cewa shaci faɗi. Idan ka ji shehi yana magana ta kafirci ta shirka, yana cewa shi Allah ne, kowa Allah ne, ma fil jubbati illa Allah wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna, da kare da alade duka Allah ne. Ina ba da muna fahimta. Idan ka ji suna wannan maganar, kai akwai wasu littattafai na kafirci kawai saboda mu samu mu iso lafiya ba mu taho da su ba. Wallahi akwai wasu littattafai na Hallaji ɗin nan da su abin nan Fususul Hikam, duk ajiye su muka yi. Mun saya, duk suna aje, amma saboda kun ga hanya ce kuma ka ɗauko a littattafai na kafirci, gara dai abin da bai taka kara karya ba haka sai muka taho. Ko ba haka ba? Hallaj fa cewa yayi fa kafartu bidinillahi wal kufru wajibun alayya wa huwa indal muslimina qabihu. A shafi na 29, Diwanul Hallaj, Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj, kuma suna yabansa sun ce malami ne, ya ce ya kafirta gaba ɗaya. Ina ba da muna fahimta. A hijira tana 309, Ibnul Jauzi ya ce malaman musulunci cikin Talbis Iblis, ya ce malaman musulunci gaba ɗaya suka taru suka yi ijma'in cewa Hallaj Al-Husayn ibn Mansur ya yi ridda, zindiki ne, arne. Suka ba da fatawa, shugabanni suka sa aka rataye shi aka kashe. Amma nan Abdurrahim al-Bura'i ya ce safaku dima al-abriya kama safaka alladhina khalau damal Hallaji. Yace an kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, an kashe su bisa ga zalunci. Yace kama safaka alladhina khalau damal Hallaji. Malaman musulunci, Ibnul Jauzi fa, Ibnul Jauzi fa wanda yake da a ƙarshe ma zaka iya cewa ash'ariyun fil aqida, ba ash'ari ne ma cikin al-asma'i was sifat. Amma ya ce malaman musulunci sun taru sun ce Hallaju zindiki ne, arne. Al-Husayn ibn Mansur maganganunsa na kafirci da shirka sun kai matsayin da malaman musulunci suka taru kaf suka yi ijma'i suka ce arne ne a kashe, shugabanni suka kashe. Kuma wannan aƙidar da aka kashe Hallaji a kanta ita ce yanzu zan karanta muku daga bakin Shehu Ahmadu Tijjani. In yi ribas in karanta muku ita kuma daga Inyas. Magana ɗaya ce duk suka faɗa. Nan kuma suna cewa wai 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 kai shi fa Hallaji yake cewa fa ala ma'budikum qadami wada'tuhu. Bura'i yake faɗa. Bura'i ya rawaito wannan babban shehi na ɗariƙun sufaye duka. Yace qala al-Husainu, wane ne Husainu? Al-Husain ibn Mansur al-Hallaj kenan. Yace qala al-Husainu ala ma'budikum qadami wada'tuhu. Sai ce ya lahu min kasifin min arifin kasi. Ala ma'budikum, Hallaj ya ce na sa kafa na taka Allahnku. Sai ya ce ya lahu min arifin kasi. Yace kai wannan hamshakin malami ne. Gaskiya malami ne wanda ya ce ya taka Allah. Qala al-Husainu ala ma'budikum qadami wada'tuhu. Sai ce ya lahu min arifin kasi. A cikin Riyadul Janna wa Nurud Dujunna, Diwanu Riyadul Janna wa Nurud Dujunna na Abdurrahim ibn Waqi al-Bura'i, wanda yake cewa in daqa aishuka marratan bi zamani fanzil bi sawhil arifin rabbani qutbul zamani Ahmad at-Tijani. Wanda yake cewa in ka shiga cikin bala'i ka karasa yanda zaka yi, ba hagu ba dama, kana cikin bala'i, wai ka ce Shehu Tijjani, ka kira Shehu Tijjani wai ya kawo maka ɗauki. Ina fata muna fahimta. Da haka maganar da ake mutanen nan zindiƙai ne, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ɗariƙar Tijjaniya ba ta da alaƙa da addinin Musulunci. Zan faɗa akan doron ƙasa, in cikin teku ne zan faɗa, in a iska ne zan faɗa, in gidan rediyo ne zan faɗa, gaban mutane zan faɗa, gaban aljanu zan faɗa, gaban mala'iku zan faɗa, a kabari zan faɗa, a duniya zan faɗa, in aka tashi a lahira zan maimaita, a aljanna ma sai na yi hirar Tijjaniya, ‘yan wuta ne, kuma in faɗi kafircinsu. Allah ya kai mu, ku ce amin. In Allah ya haɗa muku tuna mun. Ku tuna mun. Ina fata muna fahimta. Da haka ba su da alaƙa da musulunci jama'a. Aƙidu ne na shirka na kafirci da gaske. Amma bari ku ji amsa Shehu Tijjani, kada mu manta. Muna faɗa zan ɗaura muku ita da abin da Hallaji ya faɗa. Allah ya sa akwai Talbis Iblis. Akwai Talbis Iblis ana? Na Ibn al-Jauzi? Ba matsala. Bari dai mu ji abin da shi Shehu Tijjani ya ce. Yace wal jawabu an hadhihi shatahat an anna lil arifi waqtan yatra'u alayhi al fana wal istighraq hatta yakhruja bidhalika an da'irati hissihi wa shuhudihi wa yakhruja an jami'i madarikihi wa wujudihi. Kuna ji na? Shehu Tijjani ya ce abu na farko, idan ka ji mutum ya ce shi Allah ne, to ka tabbata mahaukaci ne. Baya cikin hayyacinsa, baya cikin hankalinsa. Ya fita daga hankalinsa, ya fita daga hayyacinsa. Amsar Shehu Tijjani ta farko kenan. Kharaja an hissihi wa shuhudihi. Yana cikin fana'i da istigraki. Hankalinsa ya gushe, ya fita daga hayyacinsa, shine fana'i. Wai ka zama mahaukaci kenan original, shine wai yayi fana'i kenan. Kayi fana'i ka zama mahaukaci, baka san me kake cewa ba. To ka ji amsa ta farko, to bari ku ji amsa ta biyu. Yace fa yatadalla lahu min quddusil lahuti min ba'd asrarihi faidan yaqtadi minhu annahu yashhadu dhatahu ayna dhatil haqqi limahqihi fiha wastihlakihi fiha. To minti 5, anya wannan kafircin zai karanta minti 5? Kafircin fa da nauyi. Yace yaqtadi minhu annahu yashhadu dhatahu ayna dhati alhaqqi limahqihi fiha wastihlakihi fiha. Yace wai Shehu Tijani yana cewa idan kaji shehi ya ce shi Allah ne, to na farko ya kunce hankalinsa, ya kunce. Na biyu kuma limahqihi, ya markaɗe ya niƙe a cikin Allah da ganin Allah, har yake ganin karan kansa a matsayin Allah. Ya markaɗe cikin Allah, ya niƙe, ya zama Allah shi ma. To bari ku ji. Sai ya ce me?
Wa yusarrihu fi hadha al-midan bi qawlihi subhani la ilaha illa ana wahdi. To a irin wannan yanayi ko farfajiya shine zaka ji mutum yana cewa wai shi ma Allah ne, kowa Allah ne, ko kuma ya ce jallat azamati wa taqaddasa kibriyai. Kaji mutum yana faɗin wannan, sai ya ce wa huwa fi zalika ma'zurun. Shehu Tijjani ya ce kaji mutum yana cewa shi Allah ne, to ai masa uzuri, mahaukaci ne. To mun yadda. Yace li anna al-aqla alladhi yumayyizu bihi ash-shawahida wal awaida wa yu'ti tafasil al-maratib bi ma'rifati kulli ma yastahiquhu min as-sifati ghaba anhu wa mahaq. Yace domin hankalin da zai iya tantance abubuwa da shi, hankalin ya gushe, babu hankalin da zai gane abin halitta ya bambance shi daga mai halitta. Idan aka samu uzurin hauka, wannan uzurin hauka uzuri ne a shari'a ko ba uzuri bane? Idza ghaba al-aqlu wujida al-uzru, ko kuma babu uzuri? An samu uzurin aka hankali ya gushe ko? Mahaukaci yana ana kama shi da wani laifi? To kaga kenan idan hauka ne yasa suka ce su Allah ne, to kaga shehi mahaukaci. Kaga ya za ya zama kuma shehi in dai ya tabbata mahaukaci ne. Kaga shi wannan an ɗauke masa alƙalami gaba ɗaya. To bari ku ji abin da ya faɗa kuma daga baya. Sai ya ce wa inda faqdi hadha al-aqli wa dhihabihi, idan wannan hankali ya gushe ya tafi, wa faidi zalika sirri al-qudsi alaihi takallama bima takallama bihi. To a wannan lokacin ne shi shehin yake wannan magana ta kafirci da shirka. Lokacin yana cewa shi Allah ne, hankalinsa ne ya gushe. Kun yarda da wannan amsar ta Shehu Tijjani ko ba ku yarda ba? Ta cewa shehin da ya ce shi Allah ne mahaukaci ne. Kun karɓa ko ba karɓa ba? Mun karɓa. To amma sai ya dawo sai ce to ba wannan kaɗai ba, akwai wata amsar ta biyu. Wannan ta biyun ita ce mu muke tattauna da ita. Amma dan ka ce mana duk wanda ya ce shi Allah ne mahaukaci ne, ah to me? Mun yadda duk wanda ya ce shi Allah ne mahaukaci ne, mahaukaci ne. Amma fa za mu yi umarni fa a nema masa certificate, ko ba haka ba? Kada ya zama ɗan iska zindiki, ya zama da hankalinsa yake cewa shi Allah ne. Ina fata muna fahimta. Idan mahaukaci ne to ya samu certificate, a samo masa certificate daga Dawanau, mu a jihar Kano kenan. A Dawanau nan ne gidan mahaukata. Ban sani ba a nan Accra a ina ne? A Salabo? A Salab? Kai wannan a Sala Landau. To shikenan dai mu je gidan mahaukata na Accra. Ko ba haka ba? A samo masa certificate daga can. A samo masa certificate daga can. In yana da certificate cewa lallai likitoci sun ce mahaukaci ne, dala idan ya zo ya ce shi Allah ne, za mu tsaya mai masa raddi? Za mu zo mu zauna mu kawo littafi mu kunna fanka a masallaci mu ce za mu yi raddi? Mahaukaci ya ce shi Allah ne, mun san mahaukaci ne. Ya samu certificate. Da haka a nema wa Shehu Tijjani certificate ɗinsa na hauka, a nema wa Inyas certificate ɗinsa. Duk wani shehi cikin ɗariƙar Tijjaniya da ya zo ya ce shi Allah ne, a nema masa certificate na hauka. Idan ya samu certificate shikenan, ba ma sai mun masa raddi ba. Certificate ɗin kawai za mu yi photocopy sai mu ɗora da sunansa da hotonsa, shikenan mutane su san mahaukaci ne. Ina ba da muna fahimta. To bari ku ji amsa ta biyu da ya koma yana bayarwa. Sai ya ce fal kalamul ladhi waqa'a fihi, nan nake so ku mai da hankalinku. Sai ce fal kalamul ladhi waqa'a fihi khalaqahu al haqqu fihi niyabatan anhu. Yace maganar da kuka ji ta fito daga bakin wannan shehi, wannan magana ta shirka ta kafirci da kuka ji shehin ya buɗe baki ya faɗa ya ce shi Allah ne ko kowa Allah ne, kai Allah ne, ni Allah ne. Wannan magana da kuka ji ya faɗa, khalaqahu waqa'a fihi khalaqahu al-haqqu fihi niyabatan anhu. Wai maganar ta Allah ce, wannan shehin yana wakiltar Allah ne wajen furta wannan magana. Wato wannan magana ta waye? Ta Allah ce, bakin kuma na waye? Na shehi ne. Wato zai zama maganar Allah, bakin kuma na shehi. Allah yana karɓar bakin shehi sai ya yi magana. Shine nace muku in yasa ya zo ya faɗe ta ana. A shafi na 59 cikin me? Jawahirur Rasail. Ina fata muna za a kira sallah? To bari a kira sallah, amma fa zan karasa in aka kira sallah. In karasa ka ba kira sallah. To a karma kallaban. Yace Jama'a, Jawahirur Rasail shafi na nawa nace? Shafi na nawa aka rama kallawo? 59 juz'i na biyu. Yace wal insanu gharibun alayya an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana yadhunnu annahu yadda'i al uluhiyyata li nafsihi wa inna ma nataqa al haqqu ala lisanihi faqat fa huwa yasma'u an-nutqa kama tasma'uhu minhu. Shi ma wannan maganar kawai ya ji bakinsa kawai ba control. Kawai kana zaune ka ji bakinka ba control, kawai yana magana. Wai Allah ne yake magana da bakinka. Wai wannan wai aqida ce ake koyawa musulmi. Da haka ina zaune kawai sai in ce, sai in yi gyatsa in ce ni Allah ne. Fir'auna ma da ya ce ana rabbukumul a'la, kaga ya samu hujja anan. Shi ma zai iya cewa kawai ina zaune na ji bakina ba control, ya ce ni Allah ne. Shi yasa shi abin nan Ibnu Arabi cikin Fususul Hikam yace Fir'auna ma fa ba fa kafirta yi ba. Da yace ana rabbukumul a'la, shi ma fa Allah ne a rubakin sa yayin magana. Wannan shine fa aqidar Inyas. Wannan fa shine Tijjaniya fa. Wannan fa shine fa kafircin nan fa da muke karantawa fa. Wannan fa shine fa Hallaj Al-Husayn ibn Mansur. Wannan fa shine fa kafircin da ake yada mana a Afirka da sunan musulunci. Kuna ga za mu zauna muna bacci muna sauraron waɗannan mutane suna yawo a Afirka ko ina da ina suna koya wa mutane kafirci. Kawai kafin ka juya ka ga mutane sun zama mahaukata, sun tara su ma haka ta mahaukata, sun ce su Allah ne. Za mu bar abin ya wuce haka? Za a yi bayani ko ba za a yi bayani ba? Malam barin ƙarasa wannan, ya haƙuri. Afwan, afwan. Kuna ji? Wato wannan aƙidar da Inyas ya faɗa, Tijjani ya faɗa, ita ce Hallaj ya faɗa, aka yi ijma'in ya kafurta ko ba ita ba ce? Na rantse da girman Allah ita ce. Dan abin da Hallaj ya faɗa, kamar yadda Ibnul Jauzi ya kawo cikin Talbisu Iblis, da ya kawo kissar maganar ya aka yi ni a bugu na wajen shafi na 194, da ya kawo kissar sai ya ce abin da Hallaj ya ce, ya ce musu da aka tambaye shi ya rubuta min Allah Ar-Rahman Ar-Rahim ila fulan ibn fulan. Ya rubuta wasiƙa yace daga Allah mai rahama mai jin kai, kuma shi ya rubuta wasiƙar. Aka ce kai ka rubuta wannan wasiƙar, kai ne Ar-Rahmanur Rahim? Yace eh ni na rubuta. Kai ka rubuta? Yace eh ni ne. Kai ne Ar-Rahmanur Rahim? Sai yace me? Yace mal yadu illa ala, mal yadu illa alatan wa mal fa'ilu illa Allah. Yace ai ba mal katibu illa Allah wal yadu fihi ala, abinda ya faɗa. Yace ai rubutun nan na cewa minar rahmanir rahim, ai Allah ne ya rubuta. Hannuna ɗin nan ai Allah kawai amfani yayi da hannuna ya rubutun. Da kuka ga an rubuta min Allah rahmanir rahim, kun ɗauka da kuka ga irin rubutuna ne, Allah ne ya ara hannuna. Allah zai iya shiga cikin jikin mutum ya ara hannunsa ya rubutu, ya ara harshensa ya magana. Akan wannan alfa'ilu haqiqatan huwa Allah, haka in ya sai faɗa. Da Allah buɗe mana mala shafi na 59, 59 juz'i na biyu. Ai jama'a za ku yi mamaki. Ku zauna faɗar taɓawa muke yi saboda ba lokaci, ba lokaci. Yawwa, juz'i na biyu 59. Alfa'ilu haqiqatan huwa, yace ai fa'ili kawai shine Allah. In aka sha giya, aka yi zina, aka yi sata, da Allah ne yayi. Shi mutum bai yi ba. Da abin da gashi aqulu li talabati fi darsin nahwi inna an-nuhata yaquluna al-fa'ilu haqiqatan huwa Allah. Ƙarya ne wallahi. Ni duk duniya nake kalubalanta. Duk duniya duk wanda ya san nahwu ina kalubalantarsa. Cewa da Allah ya kawo mana wani littafi da wani malamin nahwu ko wane ne yace alfa'ilu haqiqatan huwa Allah. A wannan malami ne na nahwu yace alfa'ilu haqiqatan huwa Allah? Ƙarya ne, duk duniya babu. Ko wajen aljanu a tambaya. Ko aljanu cikin malaman nahwu su Ibnul Jinni a tambaye su. Ina fata muna fahimta. A tambaye su su Usman Ibnul Jinni.
A tambaye su a ce wane ne taɓa cewa wai alfa'ilu haqiqatan huwa Allah a matsayin wai karatun nahwu. Ina fata muna fahimta. Yace wa majazan man aujada alfi'il, wai majazan ne ma. Kaga wannan jabri ne, jahami, zindiq. Duk wanda ya ce alfa'ilu al-insanu yaf'alu fi'lahu majazan wa nisbatu al-fi'li ila al-insan nisbatun majaziyya, fa hadha jabriyun jahmiyun zindiq. Arne ne zindiki. Man lam yuthbit al-fi'la lil insan, duk wanda bai tabbatar cewa bayi suna da ayyukansu nasu na karan kansu da suke yi da ganin damarsu da mashi'arsu wacce take tabi'atun li mashi'atillahi azza wajal, duk wanda bai da wannan akida zindiki ne, arni, ko dai kadari mulhidi ko jahami zindiki. Ina ba da muna fahimta. Da aka gashi sai ya ce man aujada wasilahan man usnida ilaihi fi'lun tam wa hadha kulluhu huwa Allah. Da nahawun da istilahan da majazan din duk shine Allah, komai Allah ne. Wannan shine Inyas, kafirci da zindiƙanci. Ina fata muna fahimta. Za a kira sallah ne?
Kai za ka kulle ne, kulle kawai.
A To shikenan.
sai ka dawo tare, kulle sai.
To shikenan.
A'a, ce
A A ba matsala, in aka dawo ina.
ba kulle kenan. To mala Allah ya saka da alkhairi. Saboda yanayin lokaci yan uwa, akwai ta'aliki kaɗan da malam zai yi bayan kiran sallah, sai malam ya duba lokacin kaɗan. Ba malam ya ce lokaci gaba ɗaya, kuma dama wannan matsalar abin ne yake da nauyi, dole ya ji lokaci. Kun san idan ku da kuke yan technology, kun san idan aka samu wani audio ko bidiyo wanda ba a tace shi ba, to ya fi cin gig da yawa. Kun gane kenan? Da haka wannan kafirci ne, ya ci memory da yawa, shi yasa dole ya ci lokaci. Abinda zai baka mamaki wanda ya kamata mu sa hankali a ciki, wannan duk kafircin da kake gani sun san da shi, suna yi, yana bayyana gare mu, amma abin shine sai su so shubuhar zaka riƙa kalla me suke cewa. Wai cewa suke, kun ji ya ce wai mahaukaci ne duk wanda ya faɗa, ko suna neman uzuri ko? To abinda za su ce maka kai in ka ji wannan ka tunkare su, sai su ce bari su kara abin da shari'a. Ta yaya za su kare shari'a? Sai su ce ai akwai hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisin wanda yake da dabbar sarakumi ya bata a dajeji, da ya bata a jeji ya nema ya nema ya rasa, sai da yanke tsammaninsa sai ya zo ikwanta ƙarƙashin bishiya, yana ƙarƙashin bishiya kawai sai ga raƙumin ya dawo. Wai saboda shiddatul far sai ya ce kun san lafazin hadisin wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kawo, ya ce shi shine Allah, Allah shine bawa. Sai manzo Allah ya ce akhta'a min shiddatil farah, yayi kuskure saboda tsananin farin ciki. Dan haka wannan shi na kudurce kafirci da faɗin kalman kafirci a bakinsa. To me ya tahalilin mas'alar? To insha Allah wala Allah malam gurin ta'aliƙinsa kaɗan zai warware mana wannan, saboda shi ne ƙarshe. Eh, ya warware. Min shiddatil farah. Shi wannan shiddatil farah ne, shi kuma wancan shiddatul me yasa ya faɗa? Shi ma akwai tambaya. Shiddatu me yasa ya faɗa? Allah ta'ala ya ganar da mu. Da haka ƴan uwa, wayannan abin da yasa ga galibi su malam suka yi zafi, duk wanda ya san bid'a, duk wanda ya san wannan abin da malam yake karantawa, to ba na jin zai iya waiga ya kalli mahaifin shi ma yana da wannan aƙida. Mahaifi shine mafi kusancinka, saboda duk girman haƙƙin wani a kanka bai kai haƙƙin Allah ba. Duk girman wani a kanka bai kai girman Allah ba. To da haka bayan Allah girman Allah suke kallo da rashin kunyar da wayannan suke wa Allah, sai su daina ganin girman su. Da haka sai ka ce ai an taɓa babban wani ƙudubi al'allama ya sha rawani ya tsufa ya taɓankwashe, amma ba shi zaka kalla ba, ai yayi wa duk wani sifa da za a sifanta masa, ya kai annabi ne ma, ya kai bawa daga cikin bayin Allah na ƙwarai.
Bare ya kai annabawa, bare har ya taka ya taɓa Allah, sai a ce kuma har yanzu yana da sauran girman da ya kamata a ɗan duba. Yanzu babban abin da ke damun muke nan da mutane, har ta wanda suke cewa sun fahimci sunna, wai a kalli kaza da yayi, me yayi, me yayi? Ashe duka karatun Qur'anin da muke ban fahimta ba. In dai mun fahimta, sai da Allah ya nuna mana wanda yafi kowa girma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya jero ulul azmi minar rusul. Allah ya ce la in ashraku, da za su yi shirka, la yahbatanna amalu. Allah ce aikin su zai rushe. Shi yasa su aikin, yace in sun shirka ya bata. Shi wa ya sa shi wannan shehu? Wa ya sa shi abin da yake? Shi fa ba wajibi bane ma ya karantar da mutane, fardu kifaya ne. Idza qama bil ba'd sakata anil baqi, ana da awan ma ba sai yayi ba tunda wasu sun yi. Amma ya saka kanshi cikin wannan dalili yasa ba ma ganin darajar duk wani shehin da bai ganin darajar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma ganin darajar shi. Daka bai da wani girma da zai samu masa kara tunda bai wa mahaliccin mu kara ba. Kuna ganewa kenan? Daka ku fahimci kowane irin raddi lokacin da ake yin shi. Me yasa aka yi zafi? Gurin zafin ne yasa aka yi zafin. Me yasa aka yi sanyi? Yadda yake shi ake. Kun gane kenan ko? Dan haka wannan ba muhalli ne da za ku yi wasa da shi ba. Kamar kana wasa da mai wasa da Allah. Abokin wasanka ne? Shi ne mai dan na yaƙinka. Shi yasa aka ce yaƙin ne da hujjoji ba da kuma wanda ya cancanci kowane irin hukuma a kansa. Domin Allah bai da buƙatar irin wa'annan mutanen. Kuma su ne musiban duniya. Duk jarabawar da Allah ke wa al'umma saboda wa'annan ne. Saboda su suke ɓata alladhina yufsiduna wala yuslihun. Barna kawai suke, ba sa gyara. Haka ba su da wani girma, ba wata kara da za a musu. In ka zo karatu, ka yi karatun fili ƙarara. In ka ji kana ganin girman su, to girman Allah ne ya kankanta a zuciyarka. Duk lokacin da kaga girman su, to Allah ne yake da kankantar girma a zuciyarka. Matukar Allah iya da girma a gunka, to wayannan ba sa da girma domin sun taba Allah. In kuwa Fir'auna yana da daraja da shedan a gurinka, to shehunan nan suna da daraja. Domin wa'ansu su sun fi shedan kafirci, wa'ansu su sun fi Fir'auna kafirci. Wannan kaɗan kuka ji, kuma za a ta ji da yawa a muhallin jin. Da haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare wa'annan malamai. Wannan za a ba malam kiran sallah. A ba'da azan sai mubasharatan. Ana gama azan sai malam yayi. Sai a tada sallah. To shikenan, bari malam ya dan mu ya amfanar da mu. Malamin mu wanda zai zo ya dan yi ta'aliki kaɗan duk da cin lokaci shine Sheikh Adam Ismail Abu Ruzaina Funtuwa, hafizahullah. Allah ta'ala ya kare mu shi. Shi ma ina yawan tuna muku, ku nan Allah bai azurta mu do shababai nan a Ghana su suke da awan salafiya. Ba a ganin farin gemu sace duk yara ne. To yanzu nan kaga kakanka ma in yazo akwai wanda suke sa'an shi. Kun gane kenan ko? Ashe akwai kakanni a ciki, kun gane kenan? Tunda wannan shine wai ta zama shubha. Yara ne. Wa haka malam fale tafaddal mashkuran wa majuran insha Allah. Ash-shaykh hafizakumullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina farin ciki kuma ina murna da irin wannan haɗuwa ta 'yan uwa da 'yan uwa a cikin musulunci, wanda farin cikin da ke cikin wannan haɗuwar Allah ne san iya adadinsa. Wannan ita ce haɗuwa ta farko, kun ce wannan shi karon farko isowa mu Ghana a wannan gari na Kumasi, a wannan masallaci na Masjidus Sahaba a Accra kenan kai, a Accra a Masjidus Sahaba. Kuma abin da ya tara mu shine tunatar da 'yan uwa ko tunatar da kawunan mu babban wajibi a kanmu, shi ne kira akan tauhidi, ɗayan ta Allah da bauta. Malamai kan sun yi karatu sosai, sun kuma jawo hankulanmu, jawo hankali mai muhimmanci.
Domin wannan amana ce da Allah ɗora a kan ɗan adam. Allah ya bizaro da amana akan duwatsu, akan sammai, sun ƙi karɓa. Wa ya ɗauke ta? Wa ma halin insan innahu kana zaluman jahula. To amana ce tauhidi, amana ce aqida. To kashi sai aka samu sakaci da rauni dalilin cuɗanyar musulmi da wasu miyagun aƙidu. Domin dukkan sufi yakan fake da san manzon Allah sallallahu, abinda Bahaushe ke cewa wai a fake cikin guzuma a harbikan sana. Da ka ce ba a bauta wani, ba a bauta wani Allah, ba a bauta shehunnai, ba a bauta manzon Allah, ba a bauta kowa sai Allah, sai ce ga maƙiyin manzon Allah. Wannan abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske. Kuma sannan abu ne wanda ke ɗauki hankalin al'umma akan raunin neman ilimin, rauni akan tauhidi, shi da rashin karatu. Suka ja hankalin al'umma akan abar karatu, a guji karatu aƙida. Suna da cewa yakan kawo raba kan mutane, yakan kawo saɓani, yakan kawo rikici. To rikici da wa? Wannan shine saƙon dukkan annabawa da manzanni, su kira zuwa ga Allah, su kira zuwa ɗayan Allah da bauta subhanahu wa ta'ala. To amma sai suka kautar da al'umma da mayagun maganganunsu, wanda mun ji malam Mafotor ya ambata mana wasu daga cikinsu, wayanda kuma ku ce ji wannan labari ya san ƙarya ne. Abin da ke nuna cewa suke faɗa kullum cewa ɓoye littattafansu, maganganunsu, gudun kadda ka ji hankalinka anya wannan abin da ake faɗi gaskiya ne. Don na ji wani shekaran jiya a media yana cewa in dai baka yarda Shehu Inyas, Ibrahim Inyas, baka imani da shi ba, ya san shi, kar ka yadda ka mutu, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu to kar ka tashi, ma'ana kar ka je lahira. In kuma ka je lahira sai ka tashi, don akwai matsala. In dai baka san Inyas ka je lahira akwai matsala. Don shi ke zana kan kujerar lahira, shi ake nema, shi bai nema ga kowa. Raba aljanna da wuta nashi ne. Ta sun suna comment, suna gudun cewa in an ji wannan maganganun su muyagu, to tabbas za a watse mu, za a kafirta su, ba su rasa mabiyansu. Da haka ni jan hankali na ga yan uwa malamai sun gama karatu, sai mu gaisa da ku kuma ku dage karatu. Domin daga karatu ne ake isa cikin jahilci, da karatu ake sana aƙidu na ƙwarai, aƙidun kirki, kuma ake gane mayagun aƙidu. Malamai sun ji hankalinmu akan farko aƙidu na musulunci, irin Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau da kuma Sheikh Abu Aman, sun ji hankalinmu akan haƙiƙanin addini, shi ne ɗayan ta Allah da bauta. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ka yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wanda yau da yawa ba da ya ba da misali, ɗazu muna kallo wani ya zo zai gada muna girmama mu, sai sun kuya malam mai gyara nan take. Wani in zai miƙe, zai miƙe da sunan Shehu, ya ci ɗan Fodiyo zai tashi. In bai sha sha da sunan wani ba Allah ba. Wanda in za ka matsala ku da mu, in za ka sha, ka sha da sunan Allah. In za ka ci, ka ci da sunan Allah. Duk abin da za ka sani, hatta miƙewarka mana ta Allah ce subhanahu wataala. Dan sai Allah so ka miƙe, za ka miƙe, to amma sai ka yanka miƙe. To sai da mu duk a ɗauki hankalin mu akan wannan. In ba ka zo gaisuwa, in baka duka ba, ka ganin baka yi abin da ya kamata ba. To wannan kuma haƙƙin Allah ne subhanahu wataala. Gafin da da yawa a wurin rantsaran mu muna yawan wa da Allah da annabi. Wani ma zai rantse da annabi, wani ma zai riƙe da shehi. In za mu yi magiya, za mu yi magiya da shehunai, don Shehu wani ka bani bashin da nake binka. Kaga wannan magiya kuma ai da Allah yake tuba da kowa ba. Da ka alhaƙi mu fahimci cewa bauta Allah ce shi kadai. Sannan sun mana bayanin kafofi da shirka da yawa. Ga hadisin Huzaifa da malam bai karanto cewa yana binciken sharri Dan ya kare kai daga afka cikinsa. Dan baka san sharri ba sai ka fada cikinsa. Don haka yan uwa, da karatu akan tantance addini. Allah taimake ku akan yin karatu. Kuma Allah muku ima mai yawa, domin samun kanka cewa kana kan tafarkin magabata ni'ima ce daga Allah, ni'ima ce babba. Mun Allah ki da alkhairi dama sai sa shi fahimta addini. Kana sa ko akan fahimta addini ya baku malamai na kirki wanda suke kan tafarkin magabata, ko da yara ne. In dai to in yaro ne shi, abin da ke faɗa yaro ne, abin da ke faɗa ba yaro ba ne, saƙon Allah ne ke iddawa. Abin da ke muku nasiha shi ne juriya akan karatu, kuma ku ba da muhimmanci akan tauhidi. In an gama wannan a maimaita, in an gama a ƙara, ba da yi ka haddace gaba ɗaya. Domin matasa ne da jini a jika, za ka iya harda ya zama da cikin kanka. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya bayar da ku gaba ɗaya, Allah ya sa dukkan mu haɗu shiga aljanna gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace, sai kuma da karo Allah ya sake haɗa mu a cikin rahmatul jin kansa. Assalamu alaikum.
Malamanmu gaba ɗaya.